Ita.
Zo mu tafi ko in wuce.
Eh, sai kin tafi fara kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da rana, da fatan muna fama da weekend lafiya. So ɗazu na ce zan mana kunun gyaɗa. Na kira shi da special kunun gyaɗa domin is unlike other kunun gyaɗa. So shi yasa na ce muku zan muku special kunun gyaɗa. So muna da hanyoyi, muna da, ina ga akwai personally ne ways ɗin da na san ake kunu, nake dafa kunun gyaɗa yayi kusan guda bakwai wadda ni na sani ma. So na san other mutane kowane su ƙabilu ko kuma kowansu yadda dai kowa yake nashi kunun gyaɗa ɗin. So ina ga this is the second one da zan koya wa mutane a Facebook. So akwai, ina ga about almost like 4, 5 years back, akwai lokacin da na nuna musu yadda ake yin wani kunun gyaɗa. But if there is need for mutane in sake nuna musu wannan, zan sake nuna musu insha Allahu. But if there is no need for it, za mu ci gaba kawai da wannan ɗinmu na yau and shikenan mun gama da kunun gyaɗa in Allah ya yarda. Amma akwai kusan guda bakwai da ni nake yi, ways ɗin da nake yi. So yau zan nuna muku ɗaya daga ciki. Sannan kuma yana da, ba zan ce yana da sauƙin yi ba, even though na riga da na yi simplifying kusan duk abin da za mu buƙata a nan. Wannan kunun, oh, sorry, wannan markaɗaɗɗen kwakwan mu ne, ruwan kwakwa ne. Okay, ruwan kwakwa, sai wannan ruwan gyaɗa, markaɗaɗɗen gyaɗa, sai wannan kwakwa ne da na riga da na markaɗa shi. Hajiya, me kike kallo? Shi kwakwan na riga da na ɓare shi, na kankare shi, sannan na yi blending ɗinsa. So na yi extracting ɗin shi, me yake da suna, shi ruwan. So ruwan kwakwan mu ne wannan da muka markaɗa. Sai wannan ruwan gyaɗa ne. Shi ma gyaɗan na riga da na fitar da shi, na, sorry, na wanke shi, na ɓare shi, muka markaɗa shi, sannan muka yi extracting ɗin ruwan. Amma in baki son wannan process ɗin, za ki iya ɗaukar normal kwakwa ɗinki, sai ki, wai sorry, normal gyaɗa, sai ki diluting ɗin shi da ruwa sosai sosai, sai ki sieving ɗin shi. That is markaɗaɗɗen gyaɗa kenan. So muna da ruwan kwakwa, muna da ruwan gyaɗa, muna da plum. Plum ɗinmu dai shine class na pasta ne. So this is, me yake da suna, plum ɗinmu. Wayansu suna kiran shi harisa ko yaya suke kira, I don't know, but I call it, ko kuma they call it plum. So shine a nan ɗinmu. This is ga yadda yake, ƙanana ƙananan kamar pasta ne haka. So sai kuma markaɗe wannan ɗinmu, shinkafa, dakakken shinkafa. So in kina so za ki iya alternating ɗin between shinkafa da niƙaƙƙen shinkafa da kuma ɗanyen shinkafa, ki markaɗa shi, ko kuma ki amfani da corn flour. So sai kuma ruwa, sai lime ɗinmu, sai madara, sai spices a nan. A nan muna da cinnamon, muna da cardamom da kuma cloves, kanamfari kenan. So ina ga bari mu, let's just go ahead sai mu soma, because already mun riga da mun yi taking enough of time ɗinmu. Good job. Zainabu, ɗan tashi daga nan, bari in kunna wuta fa. Good. So zan soma juye ruwan kwakwa. So more of like kwakwa, kunun kwakwa da gyaɗa. So wannan gyaɗanmu ne. So zan bar shi ya soma tafasa, sai ya tafasa before in saka shi plum ɗinmu. So meanwhile shi me yake da suna, zan saka su cloves ɗinmu. Wannan na saka cinnamon a ciki. So Wannan cardamom ɗinmu ne. So zan yi selecting ɗin shi kanamfarin ne. Ba na so in saka su da 'ya'yan, don wannan ne zai sa sai na yi sieving. Amma in na bar shi da 'ya'yan babu wani damuwa. As in, in na bar shi whole ɗinsa ba shi da particles hakan nan a jiki, will be absolutely okay by me. Good. So in kina so za ki iya dakawa ki saka a ciki, but bana so ya zama too strong in such a way that zai kwashe ƙanshin sauran shi kwakwanmu da me sunan shi. So ki ja. So wannan madaranmu ne. In kina so za ki iya saka ruwan, shi me sunan shi, shi madaran directly a ciki. But most of the time I prefer in yi diluting ɗin shi first, don content in wancan ɗin yana da yawa. If there is need for in ƙara madaran, zan ƙara, ba zai yi yawa ba. But shi madara optional ne, more especially for those that suke da intolerance na madara. So za su iya skipping ɗin shi. After all, muna da madaranmu na kwakwa da muka saka a ciki. Ki ja. Za ki ci ƙosai? Za ki ci ƙosai? Ba komai, bari in ƙarisa yanzu. Ka ce na musu barka da zuwa. Ina ga bari in juye shi duka. Za ka wuce ne? Kar ka shigo mini fa. Kar ka shigo mini. Nan ɗin. To. So ina taking time ɗina ne kawai. Shi wannan ɗin yayi. So next is shi wannan ɗinmu. Wannan ga ba zan iya ɗauka ba. Ci gaba juya shi kawai. Dija. So wannan garin, me yake da suna? Plum. Shi plum ɗin ba, za ki iya, in ba ki da shi za ki iya using masara. Sorry, shinkafa. Ɗanyen shinkafa kawai. In kuma kina so za ki iya skipping ɗin shi ma, optional ne. So generally akwai a lot of kunu da mutane suke using ɗin shi a ciki. Na yi wata ɗaliba da ta koya mini wani kunu daban.
To shi wannan ƙyaƙƙen shinkafa in babu za ki yi da Mai ido ido?
Ɗanye. Eh, ki ɗauki sai ki markaɗa shi, ki jiƙa shi. Kamar za ki yi tuwo, in ya jiƙa sai ki yi tuwo, sai ki markaɗa shi. Sai ki markaɗa shi da gyaɗan kawai. So ina ga bari in bar shi haka. So in case if there is need for in zan ɗaure shi shinkafa, in zan ɗaure miyan da shi, ruwan kunun da shi, if there is need for it zan sake, zan ƙara shi. Amma bana so in kwaɓa shi yayi yawa hakan nan. At the end of the day sai dai mutum ya zubar da shi. So the only abin da zai ɗauka mana time shine, me yake da suna? Shi nunan plum ɗin. Amma da shike pasta ne kuma ƙanana ne, so it won't take much time.
So in kina so za ki iya ƙara spices ɗin da duk kike so, kamar ki saka ko su ginger, su wannan, kamar dai yau mun using guda uku ne kawai. Ku buɗe mata ƙofa, za ta fita. Bari mu ɗan rufe shi so that ya yi mana saurin yi. So na rarrage mana ayyukan sosai so that abin da zai ɗan rage mana ƙalilan ne kawai na me yake da suna. So the only thing shine shi nunan shi wannan plum ɗin shikenan. So the next thing, in muka gama, in plum ɗin ya nuna, ya ɗan kumbura hakan nan, ina ga ba zan saka shi da yawa ba so that ya yi da wurwuri mu samu mu gama ba. So me yake da suna, kaman kwanaki da na yi musu na kunun gyaɗan da na yi, basically a lot of mutane from Gombe suna using wannan method in kusan virtually duk ɗan Gombe yana shan wannan kunun. In fact, ba a biki yanzu ba tare da wannan kunun ba ma ina ga. Either suna, aure ko in fact har da rasuwa ma ina ga duka suna yi. So ya danganta da
Sannu da ƙoƙari.
Eh?
Sannu da ƙoƙari.
Na gode. So za mu yi, I don't know, I think maybe za mu yi two videos, even though ba zan so hakan ba, amma ina ga is almost the best abu da za mu yi maybe. Amma it's taking time ya yi ya tafasa. So in ya tafasa, the only thing kawai wannan ne. So haka me muke, haka abinci ya gada. So sometimes you just have to wait. And akwai mutane da ina ga there is one person in particular, she keeps insisting ina rage tsawon videos ɗin, ina rage tsawon videos ɗin. The truth is, when it comes to harkan abinci, you can't even predict how much longer you will spend on yin abinci. And most of the time, personally, I try as much as I can in yi prepping in a lot of abubuwa kafin ma in zo online so that ya rage mana time sosai. Wannan abun ina ga yau da ku yake, maybe inda ni kaɗai ne da ya soma tafasa. So ina ga yau ku yake yi wa, da ku yake yin wannan ɗin. So more of like shi wannan in kika yi shi, taste ɗin gyaɗan, shi yasa na ce muku gyaɗa, kunun gyaɗa. So domin taste ɗin gyaɗan yana overpowering ɗin shi kwakwan. I always tell my student akan shi kwakwa yana da mild ƙanshi. Shi yasa wata rana zaki ga mutum ko wata ta yi shinkafa da coconut rice, but at the end of the day ba kya ma jin ƙanshinsa domin ta riga da ta saka abubuwa da dama a ciki. So ya riga da ya ɗauke shi ƙanshinsa hakan nan. Sannan kuma in kika yi juice ɗin kwakwa, in kika sassaka masa a lot of abubuwa, at the end of the day concept ɗinsa zai losing domin ba zai yi ƙanshin kwakwa ɗin ba. So just like wannan ɗin, the only difference is you can taste the coconut, but ƙanshinsa, shi gyaɗa yana overpowering ɗinsa a bit. So shi yasa kawai na kira shi special kunun gyaɗa, domin kunun gyaɗa is always kunun gyaɗa, no two ways about it, and I don't want to change the name. So it's just more of like mu samu ideas of yadda za mu yi manipulating abubuwa da dama. As I always say, the idea of abubuwan da mutane suke koyarwa ko kike zuwa ki koya ko ki biya kuɗi a miki ko free ko whatever, it's just for you ki ƙara gaining more ideas of how to manipulate a lot of abubuwa. So it's not that wai baki iya kunun gyaɗa ko wani abu ba, no. It's just another way of irin kamar adding value to your own knowledge hakan nan. So bari in saka shi haka. Bari in juya shi duka kawai, ba shi da wani yawa. So I think what will happen is, ina ga abun da ya rage mana shine mu using lime, sannan mu using wannan. Another thing is, the moment kika saka lime, ina ga zan yanke video ɗin don kar mu ta ɗaukan time ba tare da muna yin komai ba. So I will just tell you some little little abubuwa abun da za mu ƙara a kai. Probably I will do a short video of how I, yadda zan ƙarisa shi. I will post in ban manta ba. So ko kuma in yi shi live ɗin. So abin da za mu yi shine in ya tafasa, in shi plum ɗinmu ya nuna, za mu saka shi garin shinkafa. So in muka saka garin shinkafa ɗin, za mu ɗaure shi da shi. So in muka ɗaure da shi, tunda akwai gyaɗa, ina monitoring ne kar ya zuba. So in muka saka, muka ɗaure da shi, za mu ƙara da lemun tsami. So in muka ƙara da lemun tsami, it will just, zai ƙara masa haske, zai ƙara masa taste, zai ƙara masa kauri. Generally kina saka lemun tsami a cikin kunun gyaɗa, yana ƙara masa kauri ne. So this is just what we'll do. So and another thing is, za ki iya samun plum ɗin virtually a kusan shops da dama. So it all depend on wa ina kike zama, and you can just send somebody to do it for you. So ina ga at the end of the day, ina ga we just have to go off, insha Allahu. So in muka ci gaba, don yanzu ya soma tafasa. So and I don't want a situation whereby zai yi ta taking time before mu ci gaba, don bana so in yi wasting muku time ɗinku gaskiya. Ni ma ina da other things da nake yi. So probably we'll come back for the second video in Allah ya yarda. Thank you.